Allah zo karanta mata.
Malama, daga TikTok ana miki fatan alheri.
Ina godiya.
Kuma wata ta tabbatar da maganar ki cewa har yanzu akwai irin wannan mazajen da kika faɗa masu budurwar zuciya.
Eh.
Sai na je a ba sai na amfani da wannan.
A nan
A ina ji.
Tambaya ta farko, malama, tana miki fatan alheri.
Eh, ina godiya.
Yawwa, take tambaya don Allah, mace ce jini ya zubo mata, ba ta al'ada.
Na'am.
Amma sai jinin ya zubo mata dan bayan wasu awoyi kuma sai sake ɗaukewa, sai kuma bayan awa 2 sai kuma ya sake dawo. Wai ya
A yanzu ba za mu sani yaya ba. Ta sha, shekarunsa ya kai shekarun al'ada ko bai kai ba. Ta sha family, ta yi family planning ko ba ta yi ba. Ta sha wani magani da ya prompting ɗin jinin ko bai yi ba. Amma abin da ya kamata ta sani shine shekarun mace na al'ada mun riga mun faɗa, mace tana iya fara al'ada daga shekara 8. Ba mu san wannan shekaran ta nawa ba. Now jini ya fito, da jinin ya fito dama kwanakin al'ada da lokacin da ta yi al'ada zuwa lokacin da jinin ya zubo kwana nawa ne bata faɗa ba. Lokacin da jinin ya fito, in dai jinin wannan da ya zubo yana tunkuɗawa, wanda ya zuba a jikinta din idan yana tunkuɗa yana ƙarni, muna ganewa, kuma kalansa jinin haila ne, to haila ne. Mun gane wannan? Idan har yana tunkuɗa irin na haila, mun san da haila yake zuwa jikin mace ko in zai fito ba yana tunkuɗa ɗin nan ba, ya tunkuɗa, sannan kuma kalansa kalan jini ne, warinsa warin al'ada ne, muna ganewa, to al'ada ne. So abin da ya kamata kowace mace ki yi kula da shi kenan, ki duba kalan warin da tunkuɗan. Kuma shi jinin al'ada yana da nauyi, yana da nauyi, ba kamar jinin istihada ko jinin ciwo, yana da nauyi. Muna ganewa? Is heavy, yana da nauyi. Wannan shine abin da ya kamata ta duba tukuna kafin ta san me za ta yi. In dai wayan nan ne kawai ya zuba to that level, in dai magani ne, to kin san magani ne zubo da shi, wannan ba al'ada ba ne. Idan family planning ta yi, family planning a karan farko, ciki na shan magani na farko, idan kwana 5 take ko 7, ta ɗauki kwana 5 ɗinta kawai, ta bar sauran in ya karu a jinin farko. Jini na biyu ma ta ɗauki kwanakin al'adar ta kawai, tana da akari da kwana nawa ya karu, ta yi wanka. Jini na uku ma haka za ta yi. A jini na huɗu sai ta tantance wayannan jini uku na bayan nan wanne ne ya fi yawa. Wanda ya fi yawa, al'adanta ya tashi daga wannan da sani ya dawo wani daban. Sannan jini al'ada, abubuwa da yawa na canza al'ada. Farin ciki, baƙin ciki yana iya canza al'ada. Yanayi na zafi, yanayi na sanyi, yanayi na tsoro, yanayi na cuta yana iya canza al'ada. Al'ada yana iya tashi daga farkon wata ya koma tsakiyar wata ko ya koma ƙarshen wata. So abin da ya kamata ta duba kenan ita, ba jini ba zai fito daga gaban al'auran mace ba babu dalili. It's either ciwo ko al'ada. Wallahu ta'ala alam.
Wannan kuma bayan ta miki fatan alheri, wai yadda kika zo lafiya Allah ya mai da ki.
Ina godiya, amin.
Sannan akwai kaset ɗinki da kike magana akan maganin sanyi.
Na'am.
To kuma ba ta samu ƙarashin bayanan ba, wai da Allah ko za ki mata takaitaccen bayani yadda za ta haɗa da kanta.
Na faɗa a nan ai. A nan ɗin ma idan kika samu ko sassaken mangwaro, ki samu sassaken mangwaro, ki sa kanumfari, citta, muna ganewa, ki sa kanumfari, ki sa citta, ki tafasa shi, muna ganewa, da tafannuwa da sassaken mangwaro, ki tafasa shi ki riƙa sha. Sai ki samu darbejiya ki tafasa shi ya sha iska, ki riƙa shigan ciki kina zama a ciki. Mun gane wannan? Kuma kina yin abin da na koya din na gyaran pint na tsarki da kyau na waye waye, in Allah da zaki warke da ikon Allah. Ko kuma zaki jinya ne kusan wata 1 zuwa 2, domin in sanyi ya kama kawai kusan wata 6 ma wasu suna jinya fa. Kar ki ɗauka wasa ne, ba wai ki yi kwana 2 kwana 2 ki ce kin warke ba. Mu je.
Malama, wannan kuma tana gaba bayan sallama ta fatan alkhairi.
Na'am.
Ce wai me hukunci, me matsayin mijin da baya son ya haihu da ita da matarsa?
Jiya mun yi wannan maganan jiya. Michael yana yi kuwa, kuna ji? Yana ji yanzu ya dawo ba? Eh, ɗazu kaman ba yau. Kuna ji? Ina son yanzu iyaye gaskiyan al'amari ya canza wani salo. Salon da nake so a canza shine idan mace za ta yi aure, iyaye ya kamata a zaunar da namiji a gaya masa, mu gidanmu masu aihuwa ne, kana son aihuwa ko baka son aihuwa? Rika tambayan maza. Jiya mun yi wani lecture akan yadda ake zubar da ciki kamar wasan yara yanzu. Zubar da cikin da ake yanzu ya zama abin tsoro. Idan namiji baya son mata ta aihu, shine baya son aihuwa, to ya je ya yi allurar shi. Muna ganewa? Namiji idan baya son aihuwa, ai shine mai saduwa a sada, haka ne ko? Ya je shi a asibiti, maza ma na family planning. To shi baya son haihuwa, namiji ya je yi. Bayar Allah, Mijinki ya je ya family planning in baya son haihuwa. Yanda baya son cuta ya kama shi, ke ma ba kya son cuta ya kama ki. Domin yau in mahaifanki ya lalace, shi yana da hurumin ya je ya auro wata ya kawo. So in baya son haihuwa, ya je ya mishi allura ko a je ya mishi magani a asibiti akwai. Mu je.
Malama, Allah ya ƙara lafiya.
Amin.
Sai take cewa mace ce take shayarwa. Da take shayarwa sai ta ci gaba. Sai ya zama ɗaya ya fi ɗaya.
Na'am.
Bayan ta warke. Wai shin akwai abin da za ta yi don su daidaita?
Ta samu zuma. Zuma kamar lita 1 zuwa 2. Muna ganewa? In ta samu zuma lita 1 zuwa 2, sai ta samu carrot. Carrot ɗin da ake sayarwa, ta zo ta goga shi abin goge kuɓewa, ta busar da shi, ta samu busasshen shi kamar gwangwamin alale ɗaya. Ta samu ganyen na'ana busasshe ana sayarwa a Gwallaga, ta busar da shi, shi ma ya zama kamar gwangwami ɗaya. Sai ta samu ganyen garin tafarnuwa, shi ma a busar da shi. Sai ta zo ta haɗa su a wannan zuman, sai ta riƙa shan cokali ɗaya da safe, ɗaya da rana, ɗaya da daddare. Insha Allah zai yi boosting up. Shikenan.
Wai wasu suka ce in an karanta tambayar sai ki riƙa maimaitawa don masu bi a nan.
Ok, a ji wata ne wannan tambayar da na ansa yanzu. Wata ne ta ce nononta ta yi shayarwa, sai nono ɗaya ya ciwo, sai ɗaya girma ya fi ɗaya. Shi ne na ba da wannan remedy ɗin. Mun gane wannan? To.
Tambayar ta ta biyu, wai meye maganin infection?
Na faɗa a baya, yanzu na riga na faɗa.
Tambayar ta ta uku, wai ya meye maganin da yake ƙara mace ni'ima?
Maganin ni'ima yana da yawa. Idan kika samu riɗi, mun san riɗi? Ba riɗi a nan kuna yin kantu ba? Ko sai a rege shi. Sai akwai masu blender nan, ana blending? Akwai blender ba? Sai a zuba riɗin da ruwa a blender. Idan aka yi blending, sai a sa masa madara. A sa madara, ki sa zuma a cikin sha, yana ƙara ni'ima sosai. Akwai sassaken ɓaure ko? Idan sassaken ɓaure yana nan, a samu sassaken ɓaure a tafasa shi da kanumfari da citta, a tafasa shi ya tafasu sosai. Idan aka tafasa shi ya tafasu sosai, to shikenan sai ki wannan, sai a riƙa sha, ki riƙa shan shi ma. Mun gane wannan? Now, za ki iya samun wannan mangwaron. Mangwaro in yayi, ki yayyanka su, ki samu ki a niƙa shi ya zama kaman juice. Mun gane? A sa madara a ciki ana sha, shi ma na ƙara ni'ima. Mun gane? Zuma da garin habbatus sauda, ki haɗa su kina shan cokali biyu da safe, biyu da rana, biyu da dare, yana ƙara ni'ima. Kuɓewa ɗanye, idan kika jiƙa shi a ruwan ɗumi da safe kaman guda biyar, kika jiƙa su zuwa gobe da safe, ki ɗauke yauƙin ki sa zuma a cikin sha, yana ƙara ni'ima. Duka. Mun gane wannan? Ko ba mu gane ba? To shikenan.
Tambaya ta ƙarshe.
Na'am.
Mace ce mai jin zafi wajen mu'amala, kamar yana fama mata miki. Wai me ya kamata ta yi?
To gaskiya al'amari infections ya tukuna.
Wai baki maimaita tambayar ba.
Mace ce na, okay, a TikTok. Mace ce ko tana samun zafi wajen mu'amalan aure. Muna ganewa? Wajen mu'amalan aure, in za a yi mu'amala sai ta ji zafi kamar barkono. Ni'ima babu a jikinta. Lactic acid ya samu matsala. Muna ganewa? To wannan matar za ta yi treating infections. Misali, za ta iya samun ko garahunu, a tafasa garahunu, a sa zuma a ciki, ta riƙa sha da safe da zafi zafi, safe da yamma, ko ta samu sassaken mangwaro, ta tafasa shi da kanumfari da citta da tafannuwa. Idan ta tafasa shi haka, sai ta dinga shan shi ma da zafi zafi. Sai ta samu ganyen darbejiya ko ganyen lalle, a tafasa, ta tace shi, ta samu bahon da duwawunta zai iya shiga, ta bashe ta shan iska, ta shiga ciki ta zauna. Idan ta zauna a ciki, muna gane, ta zauna a ciki, ta fita, sai ta samu man zaitun, ta haɗa shi da man kwakwa, ta haɗa shi da zuma, sai ta sa auduga a ciki ta dinga shafawa gabanta. Ta samu wannan ƙwallon dabinon da garin da kanumfarin nan ta riƙa sawa a garwashin wuta tana tsugunno a kai. Ta samu wannan ganyen tumfafiyan da man kaɗanya da na yi magana ana sa shi a garwashin wuta a shafa, ta yi wannan treatment ɗin, zai daina zafin, kuma da ikon Allah za ta warke insha Allah rabbi. To, an gama insha Allah rabbi.
To alhamdulillah, alhamdulillah. Malama Juwairiya Usman Suleiman, muna addu'a Allah ya saka miki da alkhairi.
Amin.
Ba ni zan yi jawabin godiya ba,